Me yasa kike kallo na?
Ko kuma na ce, me yasa kake kallo na ba?
Fuskar ki ta nuna cewa kina son magana da ni.
Ko kuma na ce fuskar ka ta nuna cewa kana son magana da ni. Kaga dan Allah malam, ka faɗa abin da zaka faɗa saboda ni sauri nake, bana son yawan maganganu.
Da alama ni da ke taron marasa nasara ne. Na yi rashin abu mafi soyuwa a gare ni, hakan ne yasa na kasance cikin ƙunci wanda har bana son ganin wani a kusa da ni. Wannan shine ya tabbatar min da cewa kurkukun so ya fi wanda aka gina ƙarƙashin ƙasa ƙunci. Tun farko zuciyata ta nutsu da ke, yanayi ya dace da ke, zuciyata ta nutsu da ke, ina fatan rayuwa da ke. Ina so ki kalli cikin idona domin ki ga gaskiyar irin son da zuciyata take miki saboda ki gamsu. Kasancewa da ke shine burina, rayuwa da ke shine ƙudurina. In zamto mai faranta miki a kodayaushe shine muradina. Sai yanzu na tabbatar da cewa matuƙar baka shiga duniyar so ba, baka shiga duniyar rayuwa ba. Babu abu mafi daɗi mafi burgewa a yanzu kamar sauraron bugun zuciyarki. Zuciyata tana bugawa babu adadi yayin da na ji sautin muryarki. Sauti mai daɗi mai cike da nishaɗi. Zan so na kasance da ke tsawon lokaci. Kwana da yini sun yi kaɗan domin abu ne wanda kowa ya sani. Babu abin da bawa ya fi kusanci da shi kamar zuciyarsa. A yanzu haka zuciyata tana bugawa tare da begenki da shauƙin sake ganinki. Zuciya ita take fuskantar wanda yake son ta da gaskiya, take take fara bugawa kamar yadda a yanzu zuciyata take bugawa domin ki. Zan so na ɓata lokaci a wannan yanayi, zan so ma in dawwama a haka. Sunana Ahmad, kafi uwa son yarta.
Wallahi bai isa ba.